Dai ya gaza. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaika koma.
Taka bara.
Wani sabon salo wai shafa kwalli da taɓarya.
Wannan ya rage naka.
Uwar gida.
Kai ga da Allah malam dakata ka ji ko? Ba zai yiwu ba sai ka je ka yi bara za ka kawo min abinci sannan in ci.
Dan Allah ka daina kare.
Ƙawayena suna can suna hawa jifa-jifai, suna keta hazo, suna hawa manyan jirage, suna kekketawa hazo. Don haka yau sai ka bani takarda ta zama da ni da kai ya ƙare. Ya daina cin abincin bara.
Wai da Allah za ka ta uwar gida baki ta abin da malamai suke ta faɗa a kafofin yaɗa labarai ba, musamman ma Garanti Radio. Kullum suna sanya malamai ma abuta sunna suka ce wata ba'u ma tattalin shahaduna ala mulki Sulaimana wa ma kafar Sulaimana walakin da shahaduna kafaru ya yu'allimuna ke da an yaba shaɗani ne
Wannan ya rage Da Allah malam kaka kafirta ni, ba ni takarda ta kawai. Babu abin da ci kira kira, ba abin da ya ci gawayi, ka ji ko? Sallama ni.
A uwar gida, da Allah wai lafiya kike ko kuwa?
Kalau.
Aljannu.
A da Allah ina zuwa uwar gida. Kin ga shekaran mu bana ɗaya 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 20 da 20 gaira ɗaya muna zaune da ke lafiya, ba taɓa jin irin wannan mummunan furici ya fito daga bakin ki ba sai yanzu.
Na gaji, na gaji, sallamanni zan je.
Idan na kyafa an ce abdul halala ila Allah abdalak, abinda ubangiji yake hushi da shi gashi halal ne, shi ne take kaure dan zaki zo ki tayi zo in ji haramu.
Ni da ba zai fushi da nawa ba, na gaji zama da kashashe sakanni.
Uwar gida, dan ka san galalin godiyar annabi ke haƙuri, in wani abu ne muke na kuskure ki gaya min mana mu za mu sulhunta.
Ba fa zan haƙura ba.
To shikenan uwar gida, ai zama lafiya ya fi zama ɗan sarki, kai ya ma fi zama in zama sarkin. Je kina yi maki saki guda ɗaya tallin talama ba akan san raina ba. Alƙur'ani Allah.
Alhamdulillah.
Za ta keta hazo.
Bara za a kawo min abinci. Ina! Ai sai jib.